Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alaramma da mafificin alheri duniya da lahira. Da sai ka ce kuma Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu. Tambaya na ita ce, malam, ya ga matsayin sanya haƙorin Makka a musulunci? Don na ji wasu mutane suna cewa wai haramun ne, wai saboda ruwan alwala baya taɓa wurin da haƙorin yake. Malam, menene gaskiyar lamari? Na farko, haƙori na Makka an ɗauke shi a babin al'ada ne, ba wai kai tsaye a babi ne na addini ba. In ga mata ne, wannan magana mafi inganci na malamai, ya halatta su saka, babu damuwa, saboda su bisa ga tsari na addini mata 'yan ado ne da ƙura a daka. Idan ka duba littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 24, namba na 70, a ciki sun ce mata ya halatta sanya haƙori na hajji. Suka ce hatta haƙorin zinare ya halatta so su saka. Saboda me? Saboda shari'a ta halattar ga mata banda maza a magana mafi inganci. A magana mafi inganci ta halattar ga mata a magana mafi inganci banda maza. A nan suka ce ya halatta mace da saka, don daman ka'ida da tsarinta ita 'yar ado ne, kuma a wajen ado sai an sanya wannan. Na biyu suka ce namiji yana iya sa kaman gold ɗin in kaman zai gyara wani ɓangaren jikinsa da ya lalace ne. Misali, mutum yana iya samu hancinsa rabi ya gutsire. Idan za a yi cosmetic surgery, a gyara wani abun da ke jikinsa wanda daman haka yake ya lalace, a kwaikwayi na da, to ya halatta a yi cosmetic surgery a gyara wa mutum jikinsa. Akwai wani sahabi mai suna Arfaja. Hadithi ya zo a cikin Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 1770, da ya samu matsala, haƙorin abin nan hancinsa ɗaya gutsire, ya guntule. To me ke faruwa a lokacin? Sai ji aka sa masa hancin azurfa, sai zo bai yi kyau ba, daga kagari za ka ga abin yayi muni. Sai fiyayyen halitta ya ce, to ka je ka a cire na azurfan a saka na zinare, sai a gyara maka hancin. So da aka je aka yi na zinaren, sai hancin ya zama ya fi yin kyau. So da wannan malamai suka ce idan kaman cosmetic surgery ne, ba wai a canja halitta ba, a'a, wani abu ne a jikin halittarka dalilin hatsari ko kuma wani abu na yau da kullum ya sa abun ya lalace, to ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery. Ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery insha Allahu ta'ala. So kula ga wannan, a shari'a ya halatta ga mata su saka. Hatta ga maza ɗin, in haƙorin azurfa ne, magana mafi inganci ba a ce haramun ba ne, ba a ce haramun ba ne. Sai dai kamar waɗannan irin gaye na ɗaure-ɗaure da rataye-rataye, a bisa ga ɗabi'a ba namu ba ne, na maza, na mata ne. Yanzu namiji, yanzu aran ma ya sa sarƙa ko ta zinare ba zai kyau ba, ko ta zinare ne. Yanzu ka saka masa sarƙa, Allah sai ka ga abun ya zama kaman abun ba zai yi kyau ba. Duk yadda aran ma yake nan kake yake baka sha'awa, in ya sa ba zai yi kyau ba. Amma in mace ta saka a gidanka, daga ta zo sai ga abun yana yalƙi, ko ba ka da niyan murmushi da fara'a sai ka yi. Saboda me? Saboda tsabar yanta na wannan ne. Yanzu harin ma ya saka sarƙa binan warware, zai mar kyau? Ba zai yi kyau ba. Mace ta saka zai mata kyau, na hannu ta saka ko na kafa ta saka zai yi kyau, amma namijin ya saka ba zai mai ba, ba zai yi kyau ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta cewa waɗannan in ga mata ne ana yin sauƙi, amma ga maza ba a yi. Ko malaman da suka ce mace na iya sawa, ai daman wajen alwala ai haƙori bai shiga yadda aka ce sai ruwa taɓa ko ina ba. Ai ba lam'a ba ne jikin haƙori, ai kuskuren baki. So akwai bambanci. To mun more bismillah ko? Daga ina ne wannan? Ko agogon masallaci ne ko? To kaga shi agogon masallaci ai baya laifi. Shi ba zai yi laifi ba tunda agogon masallaci ne. Inda wayar wani ne ta yi za mu ɗan juya mu ce ai za ka ɗan taɓa mana karatu, amma agogon masallaci fa ba zai yi laifi ba.